To tawagar Premier Radio ta isa garin na Majiya ne bayan la'asar, inda a farkon garin za ka fara cin karo da abin da ya rage daga ƙonanniyar tankan man da ta yi kwanciyar magirbi, wadda ita ce ta haddasa wannan ibtila'i. Ga kuma alamar yadda man ya dinga kwararewa yana bin lambatu, har ma da yadda wuta ta bi duka hanyoyin da man ya bi. A gefe guda kuma wasu samari ne ke ci gaba da aikin gyaran katon kabarin da nan ne aka haɗe tare da binne mutane 147 da wannan ibtila'i ya ritsa da su a daren Talata, kuma dukkansu suka ƙone ƙurmus har ma ba a iya rarrabewa. Wasu da abin ya faru a idansu sun shaida mini cewa faduwar tankan man ke da wuya da misalin ƙarfe 12 na dare, sai matasan da ke kusa suka fara yunkurin samo botukai domin su ɗebi rabansu. Kuma suna zargin gwara botukan da goga su akan kwalta wajen tarmutsatsin ɗiban man shine haddasa tashin gobarar, wadda daga bisani ta biyo lambatin har zuwa inda tankar man take, sannan ta yi bindiga har sai da bodin motar ya yi sama sannan ya faɗo.
Mu muka fara zuwa kan abin nan, sai muka tarar da tanki ne. To za mu juya da muka gama iya tankin ne faɗi kan bai faɗi ba, sakamakon mai motar mun yi kiliya da shi a can daidai wajen gidan mai ya je ya faka mota a can. To ganin fetur na zuba muka ji tsoro, muka ce gaskiya ba za mu tsaya a gurin ba, sai da dai muka ga mutane sun taru da yawa, sannan mu ma muka samu damar tsayawa a gurin. Ana haka ana haka, mai mota yana cewa da Allah a yi haƙuri a matsa daga cikin wannan abun, yana da hatsari, a yi haƙuri a matsa daga cikin shi. Mutane kuma ka san irin wannan abun idan ya faru, mutane ta ko'ina wani ma baka san ya shigo guri ba. To sun shigo ana ta harhanawa dai. Allah cikin ikonsa fetur ya fantsame ya shiga cikin kwalbati yana gudu. Muka je muka tare hanya inda zai shiga gari. To akwai wata kwalbatin kuma inda yake haurawa da bakin kwalta ya shiga. So mutane kuma sun ga yadda wannan fetur yake fita ta nan, suna tunanin ba matsala ne menene dai. Allah cikin ikonsa muna tsayen nan, bayan mun gama wannan kora sai muka ga tashin wuta daga cikin jeji ta taso ta yi wata ƙara bum. Muna tsaye sai muka ga wuta ce ta yi wannan ƙara, wuta ce ta tashi. Eh, a lokacin da muka je wannan ƙara ta buga, sai muka ɗaga kanmu, muna ɗaga kanmu sai muka ga wuta ce ta feso mai ƙarfin tsiya, wadda gaskiya duk wanda yake cikin wannan gurin ma ba lallai ba ne mutum dama ya iya rayuwa a wannan gurin. So muna ganin wannan wutan mu ma kuma da mu da mutanen da suke nan, da wanda suke tsallake da wanda suke daga can, kowa ya kama gudu yana neman ceton ransa. Muka yi haka muka je waje dai mai nisa, muna daga can sai muka gano wannan tankin shi ma wutar ta zo ta gama mamaye shi. Daga ƙarshe bindiga ya yi sama, da ya sama kuma sai ya faɗo, kuma daidai gurin da ya yi daman daidai gurin da ya faɗi haka daidai gurin ya faɗo. Kana gudu kana jin ihun mutum yana inna lillahi jama'a taimake ni, inna lillahi inna lillahi. Muna gudu kana jin wannan. So har ga Allah lokacin ma da wutar ta fara lafawa, wanda muka samu muka ceta daga ciki su ne wanda suka samu tsira daga cikin dawon wannan suka fita. Da suka fita wasu kuma sai da aka zo aka ɗan fara kashe wutan, muka ga mutum za mu gan shi yana motsi haka yana ɗaga hannun shi, sai mu je mu ɗauko shi. Akwai motar 'yan Road safety da motar 'yan sandan mu na nan, sai ake ɗorawa aka ake kaiwa wannan asibitin na Khadija Clinic.
Wannan dai shine ibtila'i mafi girma da ya laƙume rayukan ɗaruruwan mutane a lokaci guda wanda jihar Jigawa ta taɓa gani a tarihinta. Kowa aka yi wa gaisuwa a wannan gari amsawa yake, domin lallai akwai wani nasa da ibtila'in ya ritsa da shi, ɗan uwa ko aboki, ‘ya'ya ko maƙota, sirkai da dai sauransu. A zagayen da muka yi cikin garin, kowane layi ka dosa sai kaga ana zaman makoki ko kuma ana ta koke-koke. Baya ga waɗanda aka binne 147, akwai wasu da ba a tantance yawansu ba da ke kwance a asibitoci da suka hada da asibitin Ringim da na Taura da cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Yobe. Wasu ma da jikinsu ya yi tsanani tuni aka kawo su asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin samun kulawa. Sai dai daga cikin waɗannan mutane an samu ƙarin mutane uku da suka rasa ransu a yammacin Laraban nan, abin da ya sanya jimillar waɗanda suka rasu kawo yanzu ya kai 150, baya ga waɗanda ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wasu iyaye da muka iske a wajen zaman makokin 'ya'yansu sun yi wa Premier Radio ƙarin bayanin yadda abin ya faru.
A daren jiya, a cikin waɗanda suka rasu ina da ɗa guda ɗaya, kuma ina da yara guda biyu wanda a yanzu haka suna Aminu Kano Teaching Hospital.
Yaran ka uku ne a cikin?
Yara uku ne.
Ɗaya ya rasu.
Ɗaya ya rasu, guda biyu kuma da sauran yaran da ba su rasu ba wanda aka kwantar a asibiti. Yaron shekararsa 15.
Ɗan makaranta ne?
A makaranta ne.
Wace makaranta yake?
Ya gama senior secondary school.
Ya rabo ku ta ƙarshe da shi a jiya?
So rabuwata ta ƙarshe da shi kusan a shekaran jiya na bar gida na tafi Dutse. Ya zo ya iske ni, ya riƙe jakata, ya raka ni bakin tasha, ya ce a da lafiya. Sai katsam kuma jiya bayan wajen 12 dare aka buga mun waya cewa Allah ya yi lokacin sai.
Ɗana ne. Ni dai kwana na biyu rabona da shi, da rabon da mu yi zace. Shi kuma wancan kakansa ne wanda yake yana kwance a ƙofar gida, ya shiga cikin gida zai rufe shi ne, tahi ya ce tahi ka koma cikin gida, ni ma zan yi cikin gida. Fitowar kenan da ya kuma ya kama hanya ya tafi, Allah bai dawo da sa ba.
Sai dai wasu bayanai da Premier Radio ta samu sun nuna cewa daidai lokacin da ake cikin wancan ɗimuwa bayan gobarar ta tashi, kowa na ƙoƙarin tsira da ransa, sai wani mai mota kanta ya keto cikin jama'a, inda shi ma aka ce ya take mutane har aka samu asarar rai, kamar yadda wani da ke wurin ya shaida mini.
Suleiman Hamza, mota ce da kanta ce ta ya taho wutar ta tahi. Shi ne a garin sarrafa ta taka wasu. Wanda suka mutu dai mutum ɗaya ne, ɗan gidan malam. Kai, a wannan lokacin gaskiya ba za ka gane ma suka jikkata ba, inda abun ya karaɗa gurin da baki ɗaya. A lokacin mawaye ma gani ma ana ta kokawa.
Yawancin waɗanda muka zanta da su dai sun zargi wani rami da suka bayyana da tarkon mutuwa da ke gab da shiga garin da cewa shi ne ya fara haddasa kwacewar kan motar. Wataƙila hakan ka iya zama gaskiya, domin komo motar mu ta Premier Radio sai da muka fasa taya daidai wannan guri yayin da muke kan hanyar mu ta dawowa. Har yanzu dai akwai man fetur ɗin jibge a gidajen jama'a a wannan gari, kamar yadda wata majiya ta shaida mana. Wannan ne ma ya sa mahukuntan garin suka hana hura wuta kowace iri ce daga yau zuwa gobe don gudun abin da kaje ya zo. Wannan rana ta Talata 15 ga watan Oktoban 2024 dai za ta daɗe a zukatan al'ummar wannan gari na Majiya, kuma wannan babban kabari ko shakka babu zai kasance wani muhimmin ɓangare a tarihin wannan gari nan da shekaru aru-aru masu zuwa. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
Premier Radio. Nagari na kuwa.